Su ma saboda maslaha. Saboda maslaha. Mutane da yawa suna kan hujja da wannan magana tashi, magana ita kuma batila ce. Musulmi duk yanda abun ya lalace baka hada shi da wanda. Tunda asalin musulunci menene abun? Al-istislam lillahi bit tauhid. Akwai shi a wannan shine asasin. Wal inqiyad lahu bit ta'a wal bara'atu min ash-shirki wa ahlihi. Akwai shi a can? Babu shi. Yana wannan magana abun ga kuskure ce, khata ce 100%. Ƙasashen musulmi duk yanda musulmi ya lalace, ya hi ka hada duka kafirai. Wa ghairihim, da wasu. Yanzu musamman cikin 'yan kwanakin nan abin da yake tashe kenan. Wannan wahdatul adyan. Yanzu abin ga addinin Ibrahimi. Wannan me yake da suna gine-gine da na masallatai da ake da wannan, da coci da gurin bauta ta Yahudawa, da wannan tarurruka da ake da yawa na yanda za a addinai su kusanci juna, wai ta hanyar ta haka ne za a magance ta'addanci. Ya tashi hankali, ya tashi hankali. Wannan hanya ba hanya, wannan sai dai ya ƙara jefa mutane cikin tashi hankali. Tunda wasu su wanda ba sa abun ga su me yake raddat fil za su samu. Amma tashi abun ga manzo alaihi salatu wassalam da musulunci ya sanya, sun sanya ka'idodi na rayuwa da wanda ba musulmi ba. Ba a ce ba a zalunce su ba. Ya baka abun ga man qatala mu'ahadan lan yara ra'ihatal janna. Duk wanda ya abun ga ya kashe wani wanda yake yana da lamani, wanda yake rayuwa kahuri ne, wanda yake rayuwa tare da musulmi, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce ba zai jima iskan wannan aljanna ba. Ina wannan duka kare haƙoƙinsu ne. Umar radiyallahu anhu da ya ga wani Bayahudi ya abun ga tsoho, gashi yana cikin abun ga mawuyacin hali, ya ce wannan aka ce Bayahudi ne. Ce me wannan ya ce ya zai gaya ma Allah gobe kiyama idan ya abun ga, ya ce yana matashin shi duka yana biyan jizya, yanzu gashi ya tsufa, ya tsufa, idan aka ce a bar shi a cikin wannan yanayin ba daula ba ta agaza mashi ba, me zai ce ma Allah? Bayahudi ne. Ya ce yana ƙuruce shi yana biyan jizya yana wannan, yanzu ya tsufa baya iya komi. Kenan dole musulmi abun ga daula ta ɗau nauyin shi a matsayin shi na Bayahudi. Kenan musulunci ya sanya duka wannan mai hanyoyi na adalci tsakanin mutane ko da ba musulmi ba ne ba. Baya buƙatar wai sai an taru an haɗu an wannan, a dai san musuluncin a tabbaka shi shikenan.
موالاة الكافر
كفار.
موالاة الكفار بإئناتهم
بإعانتهم على المسلمين.
على المسلمين.
إعانة.
إعانة الكفار على المسلم سواء
أكانت.
أكانت
بالقتال معهم.
بالقتال معهم أو بإئناتهم بإعانتهم بالمال أو صالح أو السلاح أم كانت
بإعانتهم. أو السلاح. بالتجسس لهم.
بالتجسس لهم على المسلم أم على المسلمين أم غير ذلك تكون على وجهين.
على المسلمين. على وجهين. Yace na bakwai, muwalatul kuffar, san kahurai, bi i'anatihim, ta hanyar taimaka musu, alal muslimin, akan musulmi. I'anatul kuffar alal muslimin, taimakawa kahurai kan musulmi, sawa'un akanat bil qital ma'ahum, shin abun da ta hanyar wannan yaƙi ne tare da su, mutum ya kasance cikin sojojinsu, an bi i'anatihim bis silah bil mal, ko kuma a'a shi da duke shi yake taimaka musu akan su yaƙi musulmi, aw silah, ko kuma makami yake ba su su yaƙi musulmi, am kanat bit tajassus lahum, a'a ko kuma duka ba haka ba, amma yana neman musu labaru, yana cikin musulmi kuma yana ba neman musu labarun musulmi dan wancan su wannan, ko da baya cikin su, almuhim yana neman, yana agaza musu da wannan, me yake da suna, Agent secret su ne. Am ghayr dhalik, ko kuma wani wannan, takunu ala wajhain, wannan yana kasancewa akan huska biyu. Alwajh yawa.
الوجه الأولى.
Awwal.
الوجه الأول. أن يعينهم.
An yu'inahum.
أن يعينهم بأي إعانة محبة له
ورغبة.
ورغبة في ظهورهم.
في ظهورهم.
في ظهورهم على المسلمين. فهذه إلى
الإعانة.
على إعانة كفر.
كفر.
كفر مخرج من مخرج.
مخرج. مخرج.
مخرج. مخرج
من الملة.
من من الملة.
ملة. Yace alwajhul awwal, fuska ta farko na daga ainihin wancan muwalat ɗin, wannan muwalat ɗin abun ga ta hanyar taimako. Yace an yu'inahum bi ayyi i'anatin, yace ya taimaka musu da kowane irin taimako ne, mahabbatan lahum, dan yana son su, wa ragbatan fi zuhurihim, da kuma yana son su samu nasara, su ci nasara, alal muslimin, akan musulmi. Fa hadhihi al-i'ana kufrun, wannan taimakon kafurci ne, mukhrijun min al-milla, wanda yana hudda wanda ya yi shi daga addinin musulunci.
وقد حكى غير واحدة.
Wahidin.
واحد، نعم. واحد من أهل العلم إجماع العالم.
Ulama, ijma' ulama.
إجماع العلماء على ذلك.
Yace wa kad haka ghairu wahidin, ba malami ɗaya ba, ghairu wahidin min ahli ilm, ba malami ɗaya ba, lalle ya hakaito ijma'in malamai akan haka, akan wannan hukunci, cewa wanda ya wannan abun ga kafurci ne wanda yana hutar da mutum daga musuluncin shi, yana taimakawa kahurai, kuma taimakon nan da yake musu da zuciyar shi yana son su, yana kuma son su samu nasara. Wannan kafurci ne a bisa ijma'i wanda fiye da malami guda sun hakaito ijma'i akan wannan.
الوجه الثاني. أن يعين الكفار على المسلمين بأي إعانة ويكون الحامل ويكون الحامل له على ذلك مصلحة.
Hamilu. Maslahatun shakhsiyya.
مصلحة الشخصية. أو خوف.
أو خوف.
أو خوف أو
عداوة.
أو عداوة
أو عداوة.
أو عداوة.
دنيوية.
أو عداوة دنيوية بينه وبين
من
من يقاتل
يقاتله.
من يقاتله الكفار من المسلمين. فهذه إعانة
محرمة.
محرمة وكبيرة من كبائر
الذنوب.
من كبائر الذنوب. ولكنها ليست من الكفار.
من الكفر.
من الكفر مخرج.
المخرج.
المخرج
من الملة.
من الملة.
الوجه الثاني Yace an yu'ina al-kuffar shine ya taimaka wa kafurai alal muslimina akan musulmi bi ayyi i'anatin, da wani taimako ta kowace hanya. Wa yakunu al-hamil, amma sai dai alhamil abin da ya sanya shi, sababin da ya sanya shi lahu ala dalika, sabab abin da ya sanya shi ga yin hakan maslahatun shakhsiyya, saboda wata maslaha shi ce, shi ba san zuciya ba ne, ba yana son su ba ne, ba yana son su samu nasara akan kafurai ba ne ba. Amma abin da na wannan din shi, abin da ya wannan ya sanya shi haka yin haka wata maslaha ce, tana yawa wata hanyar samun kuɗi ko wani za su taimaka mishi akan ya samu iko ko kuma ya samu wani matsayi, shi ya sanya yayi wannan ƙyan. Au khawf, ko kuma yana saboda tsoro, in bai musu ba tana yawa za su mishi wani abu, tsoro ya sanya ya yi shi. Au adawatun duniyawiya, ko kuma a'a tsakanin shi da wannan musulmin da ake yaƙa wata adawa ce ta haɗa su ta duniya, harkar duniya, wata maslaha ta duniya ce ta haɗa su. Wa baina man yuqatiluhu da kuffar min al-muslimin, tsakanin shi da wannan wanda kafiran nan suke yaƙa, alhali shi ko musulmi ne. Yace fa hadhihi al-i'anatu muharrama, wannan taimakon ya ce haramun ne. Mun gane ko? Eh. Wa kabiratun min kaba'ir adh-dhunub, kuma yana daga cikin manya-manyan zunubai. Walakinnaha laysat min al-kufr al-mukhrij min al-milla, amma baya cikin kafirci wanda yake hudda mutum daga musuluncin shi. Mun gane ko? Yana taimakawa kafurai don su yaƙi wasu musulmi, ko kuma dan wani yana taimakawa wani kafuri akan ya abun ga ya tuna abun ga ya yaƙi wani musulmi. Amma abin da ya sanya saboda wata adawa ce, ko kuma yana jin tsoron wannan kafurin, wata maslaha ce ta duniya ko tsoro, wannan baya hudda shi daga musulunci.
ومن أدلة
ومن الأدلة
ومن أدلة على أن هذه إعانة غير
مكفرة.
مكفرة ما حكاه
ما حكاه
ما حكاه إمام
الطحاوي
الطحاوي من إجماع أهل العلم على أن
أن
الجاسوس
جاسوسة
أن الجاسوس مسلم لا يجوز قتله لا يجوز قتله.
قتله. ومقتضى
ومقتضى ما حكاه
الطحاوي
الطحاوي أنه غير
غير مرتد.
أنه غير مرتد.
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 Yace wa min al-adillati ala anna hadhihi al-i'ana ghayr mukaffira, yana daga cikin dalilan da ke gwada cewa taimakon wannan, irin wannan taimakon da muka faɗa ba baya kafurtar da mutum. Ma hakahu al-imam al-Tahawi, abin da Imam Hakawi ya hakaito min ijma'i ahli al-ilm, na daga na abin da ya shahi ijma'i na mazawa ilmi ala anna al-jasus, cewa mai leƙen asiri al-muslim musulmi la yajuzu qatluhu, bai halitta a kashe shi ba. Mai leƙen asiri idan musulmi ne wanda yake leƙen asirin musulmi wa wasu, sai wannan bai halitta a kashe shi ba. Wa muqtada ma hakahu, abin da ya hakaito wannan na ijma'in wannan, ya ce abin da ya kumsa muqtada shine abin da ya kumsa annahu ghayr murtad, kenan an cika a kashe shi kenan ba murtad, bai ridda ba. Wanda ya ridda ai hukuncin shi kisa ne. Tunda an cika a kashe ma'ana bai yi ridda ba. Wani abun da sun da satara guda ta yi sauran.
بسم الله. فما
Mustanadu.
ومستند هذا الإجماع أن حاطب بن أبي
Balta'a.
بلتعة رضي الله عنه قال.
قد.
رضي الله عنه قد
قد جس.
قد جس على النبي صلى الله عليه وسلم وعلى المسلمين في غزوة الفتح مكة في كتب فكتب كتابا إلى مشركين
فكتب. إلى مشركي مكة.
إلى مشركي مكة.
يخبرهم.
يخبرهم فيه
بمصير النبي.
بمصير النبي صلى الله عليه وسلم إليهم. وكان النبي عليه الصلاة والسلام قد
أخفى.
قد أخفى في
وجهة سيره.
وجهة سيره.
سيره.
سيره لئلا لئلا تستعد تستعد قريش للقتال.
لئلا تستعد قريش. للقتال.
للقتال. وكان دافع
دافع.
دافع حاطب.
لحاطب.
لحاطب رضي الله عنه لا كتبه.
لكتابة هذا الكتاب.
لكتابة هذا الكتاب. وهو
هي مصلحة.
مصلحة شخصية. ومع ذلك لم يحكم النبي صلى الله عليه وسلم بردته، ولم يقم عليه حد الردة.
حد الردة.
حد الردة. فدل ذلك على أما معاملته ليس
ليس كفرا مخرجا من الملة.
ليس كفرا
مخرجا من الملة.
مخرجا من الملة.
Yace wa mustanadu hadha al-ijma', duk ijma'i abinda malamai suke faɗa, duk ijma'in da malamai suka yi, ijma'i yana da abin da yake dogaro a kan shi. Idan ka ga musulmi sun yi ijma'i, ba kawai haka ijma'i ba ne, ku zo mu taru mun yarjejeniya, mun diba mun gani. A'a, sai sun dogara, za ka samu suna da madogara wanda a kan shi ne, shi ne ya kai su ga ijma'i. In ba haka nan ba, a matsaloli wanda suke suna da dalili suna saɓani a kai. Abun ga idan ya kasance dalilin ko ba a yanke abun ga ba qat'i ba ne ba, ta wajen tabbatar shi ba, ta wajen tabbatuwar shi ba, ko kuma ta wajen me yake suna wannan dalalar shi, abinda ya kumsa. Yace wa mustanadu hadha al-ijma', kenan madogaran wannan ijma'in na malamai, yace anna Hatib ibn Abi Balta'a, shine Hatib ibn Abi Balta'a, ɗaya daga cikin sahabban manzo alaihi salatu wasalam radiyallahu anhu, qad jassa, yayi leƙen asiri ala nabi sallallahu alaihi wasallam, ga manzo alaihi salatu wassalam, wa akan manzo alaihi salatu wassalam, wa ala muslimin, kuma kan musulmi, fi ghazwati fathi Makka, Kahin lokacin da manzo sallallahu alaihi wasallam yake son ya je ya yaƙi Makka, ya wannan ya buɗe Makka. Fa kataba kitaban ila mushriki Makka, sai ya rubuta littafi ko kuma letter zuwa ga mushrikai na Makka. Yukhbiruhum fihi, a cikin wannan letter ɗin yana ba wa'annan mushrikan labari bi masirin Nabi sallallahu alaihi wasallam, da cewa annabi zai zo ya kawo musu hari ilaihim. Wa kana annabi alaihi salatu wassalam, manzo alaihi salatu wassalam ya kasance kad akhfa wijhata sayrihi, ya ɓoye huskar abun inda zai tai. Dama manzo sallallahu alaihi wasallam idan zai yaƙi, idan yana son yayi nan gurin, ta nan yake fita ko kuma ya fita ta nan, ta yanda babu wani wanda zai san ina ne zai tai. Sai ya tafi can, in ya abun ga in ya so sai ya kona ya kama hanyar da zai wannan, saboda yaƙi aka ce dan dabara ne ko sun ce dan zamba ne. Li alla tasta'idda Quraish lil qital, saboda Quraisha kasu ma su shirya su ce su abun da su shiryawa zuwan da manzo alaihi salatu wassalam ya zo. Wa kana dafi'u li Hatib, abin da ya sanya Hatib ibn Abi Balta'a radiyallahu anhu fi kitabati hadha alkitab, ya rubuta wannan littafin, huwa maslahatun shakhsiyya, maslaha shi ce ta abun ta kanshi, saboda ya ce su da wannan abun sauran sahabbai suna da wannan mutanen su da ke abun da suna da abin da zai kare dukiyoyinsu da wannan, shi kuma baya da komi, baya da kowa, afwan, dukiyar shi kuma tana cikin Makka. Shi yasa dan su ya gwada musu kamar yana tare da su a wanga su kare mishi dukiyoyinsu, shi yasa ya rubuta wannan wasiƙa. Wa ma dhalika lam yahkum an-nabi sallallahu alaihi wasallam bi riddati, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce tare da wannan manzo sallallahu alaihi wasallam bai hukunci da riddar shi ba, da cewa ya ridda ba. Bal lokacin da Umar ya ce ku bani, a bani dama annabi sallallahu alaihi wasallam in sare wuyan wannan munafikin, sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce Umar, abin ga baka san da cewa ba Allah ya ce ya diba zukatan wanda suka halarci Badar, ya ce ku aikata abin da kuka dama, na gafarta muku. Amma malamai suka ce wannan ba yana nihin wanda ya je Badar idan ya faɗa wani laifi ba a hukunta shi ba. Allah ya gafarta musu dai. Mista yana cikin wanda suka je Badar. Amma lokacin da ya shiga ya faɗa cikin kazahin da aka ma Aisha radiyallahu anha, an mai haddi na kazahi bulala 80. Ba kenan kasancewa shi mutum abin ga ya halarci Badar ba yana nihin shi kenan da abin da amma dai abin da suke Allah zai ya gafarta musu ayyukansu. Amma kuma idan mutum ya
Mutane ai adam suna ɗaukar haƙƙin su kenan, tunda haƙƙi kawa abin ga haƙƙi haddi ai haƙƙi ne ka wannan al'umma ko
Na al'umma da wannan haƙƙi ne na Allah kuma na al'umma. Saboda idan aka yi wannan ƙin shi yana zamantowa darasi da na ga wasu kasu faɗa, in ba yin shi wani sai ya faɗa. Amma ya san da cewa bulala za a mai, dole ya abun ga. Kenan yana da maslaha a cikin wannan. Rashin tsaye da haddi shi ya sanya abubuwa da yawa abun ga. Walakum fil qisas, Allah ya ce hayat ya ulil albab. Qisasin nan, kashe wannan wanda ya kisa, a cikin shi ne rayuwar ku take, saboda wani zai ji tsoro, shi kuma ba zai kashe. Amma aka bari ana kashe mutum ya yi kisa, ya je shekara 5 a kaso, sannan su kuma ya sake fitowa. Kenan wani wace dan shekara 5 ni ma ina abun ga, ni ma ina kuma shi ma tana yawa ya ƙara. Ya ce wa lam yuqim alaihi haddar ridda, manzo sallallahu alaihi wasallam bai tsaye da haddi na ridda akan shi ba. Fadalla zalika ala anna amalahu laysa kufran mukhrijan min al-milla. Wannan yana nunin cewa aikin shi ba aiki ba ne wanda ba ridda ba, aiki ba ne na kafurci wanda yake gudda mutum daga addinin shi ba.
وهذا كله
Wani zai
وهذا كله إنما هو في حق من كان مختارا لذلك. أما من كان مكرها مكرها أو ملجأ إلى ذلك.
Mukrahan. Yes, bambancin mukri wannan ana ce abun ga abun muf'il, da abin da ya zo akan wazanin muf'il ismu fa'il ne. Ma'ana wanda ya aikata, suna wanda ya aikata ne. Mukri shi ya abun ga ya tilasar. Mukrah muf'al shi kuma wanda aka yi aikin akan shi ko aka sa shi aikin. Mukrahun kenan an tilasar da shi, mukrihun shi ya tilasar da wani.
Mun gane ko? Kama muhbit, muhbit shine ihbati, ya bata. Muhbat shine aka bata. Mun gane ko? Wannan shine ismul fa'il, wannan kuma ismul maf'ul.
Amma man kana mukrahan aw malja'an ila dhalika.
Mulja'an, ka gani, mulji'an shi ya tilasar da wani abun, ko kuma mulja'an ko shi kuma shine aka tilasar. Ila dhalika.
Ila dhalika ilja'an idtiraran.
Ittirariyan.
Ittirariyan, kaman kharaja min ma'a al-kuffari li harb al-muslimina mukrahan ونحو ذلك، ولا ينطبق ولا ينطبق عليه هذا الحكم لقوله تعالى: ألا إلا أن تتقوا منهم تقى.
ولا ينطبق. إلا إلا أن تتقوا منهم تقى. Yace wa hadha kulluhu, wannan dukan shi, innama huwa fi haqqi man kana mukhtaran, wannan game da wanda ko kuma yana wannan wanda ya kasance mukhtaran, yana da zaɓi, da zaɓin shi ne ya aikata wannan. Lidhalika amma man kana mukrahan, ita amma wanda ya kasance an tilasa shi ne, an tilasa shi ne yayi ya zama ɗan leƙen asirin, in ba haka nan ba abun da kashe shi za a yi ko wani abu, aw murja'an ko an tilasar da shi ila dhalika ilja'an, tilasarwa, ittirariyan, wanda yake na darura, kaman kharaja ma al-kuffar li harbil muslimin, tamka wanda ya huta tare da kahurai domin yaƙan musulmi, an tilasar da shi ne, mukrahan, abun yana abun tilasarwa, wa nahu dhalika, ko da makamancin wannan, fala yantabiqu alai, shi wannan baya ba tabbaka wannan hukuncin akan shi, hadal hukum, li qawlihi ta'ala, saboda faɗa Allah maɗaukaki, illa an tattaqu minhum tuqa, sai dai abun ga me yake suna, idan kun yi taqiya, taqiya abun ga ma'ana kare kanku, abun ga na taqiya, saboda abun ga kare kanku daga cutar wasu.
القسم الثاني الموالاة المحرمة غير محرمة.
Muharrama. Yawa, nan ma kaga ismul fa'il, idan ka ce muharrima ita ce take haramta, muharrama ita ce aka haramta.
نعم، الموالاة المحرمة غير الكفرية. هناك مظاهر وأمثلة من الولاية.
من الولاء.
من الولاء، ومن الولاء المحرم الذي هو ضد البراء، لا تخرج صاحبها.
لا تخرج.
لا تخرج صاحبها من الإسلام.
لا تخرج صاحبها.
صاحبها من الإسلام، ولكنها محرمة كما سبق، وهي كثيرة أهم
أهمها. القسم الثاني، قسم نبي وكشي نبي، الموالاة المحرمة. Wannan muwalat ko soyayya al-muharrama wadda an haramta da ita, غير الكفرية, amma bata kahurtar da wanda ya auka cikinta. Hunaka mazahir, akwai abubuwan da ke bayyana haka, wa amthila, da misalai, min alwala, na daga wala al-muharram, abun haramtawa, alladhi huwa diddu bara, wanda kishiyar barranta ne. La tukhriju sahibaha, amma ba ta hutar da wanda ya auka cikin ta, min al-islam, daga musulunci, walakinnaha muharrama, amma abun haramtawa ce, kama sabab, kamar yadda ya gabata. Wa hiya kathiratun, suna da yawa. Ahammuha, mafi muhimmancin su.
أولا محبة الكفار.
Mahabbatul kuffar, san kahurai.
واتخاذهم أصدقاء.
Da kuma riƙarsu abokanai.
قال تعالى: لا تجد قوما يؤمنون بالله واليوم الآخر يوادون من حاد الله ورسوله ولو كانوا آباءهم أو أبناءهم أو إخوانهم أو عشيرتهم، أولئك كتب في قلوبهم الإيمان وأيدهم بروح منه ويدخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها رضي الله عنهم ورضوا عنه أولئك حزب الله ألا إن حزب الله هم المفلحون.
المحبة. وقال الله تعالى: قد كانت لكم أسوة حسنة في إبراهيم والذين معه إذ قالوا لقومهم إنا براء منكم ومما تعبدون من دون الله كفرنا بكم وبدا بيننا وبينكم العداوة والبغضاء أبدا حتى تؤمنوا بالله وحده، إلا قول إبراهيم لأبيه لأستغفرن لك وما أملك لك من الله من شيء ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: لا يحب رجل قوما إلا جاء معهم يوم القيامة.
Yace mahabbatul kuf qala ta'ala, Allah maɗaukaki na cewa la tajidu qauman, ya ce ba za ka taɓa samun mutane ba, yu'minuna billahi wal yawmil akhir, waɗanda suka yi imani da Allah, ko kuma jama'a, saboda jama'a aljannai su ma su shiga, su ma suna shiga. Yu'minuna billahi wal yawmil akhir, wanda suka yi imani da Allah da kuma imani da ranar lahira. Yuwaduna man hadda Allah wa rasula, ba za ka taɓa samun su suna son waɗanda suke amun ga haddallah. Ma'ana idan aka ce haddallah, ƙiyayya da Allah, amma Allah yana wani abun ga me yake da suna, abin da Allah yake so yana wani waje, su kuma suna kishiyar juna, shine hadd. Suna wani haddi abun ga wannan, suna hannun riga. Wa rasulahu, da manzon shi sallallahu alaihi wasallam, walau kanu aba'ahum, ko da sun kasance iyayensu ne wanda suka aihe su, aw abna'ahum, ko ɗiyansu da wanda suka aihuwa, aw ikhwanahum, ko ƴan uwansu, aw ashiratahum, ko kuma jama'arsu. Fi ulaika kataba fi qulubihim al-iman, wa'annan wanda suka kasance ba sa son wani abun ga me yake suna kahurai, wannan su ne wa'anda Allah ya sanya imani